Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana wani code guda biyu masu matuƙar muhimmanci. In ba ku manta ba, a bidiyo na na baya can na kawo maka yadda za ka yi ka rufe, wato yadda za ka yi ka rufe SIM card ɗinka kada wani ya kira ka. So insha Allah a yau wannan bidiyo zan nuna mana yadda mutum zai ya buɗe idan yana so ya buɗe a kira shi. So idan har kana so ka buɗe SIM card ɗinka a kira ka, kamar yadda nake na bidiyo a baya, wanda bai kalli bidiyon ba zan ajiye mishi ta gefen nan, zan ajiye mishi bidiyon nan ta gefen nan ko kuma ta gefen nan. So sai ya je ya kalla. Idan kuma ba haka ba, zai iya duba description, zai kalli link ɗin bidiyon ya je ya kalla. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuka sani, a baya na kawo muku wato wannan hanya da za ka yi ka rufe wayanka, wato kar kowa kira ka amma za ka hau intanet. So a yau kuma zan nuna muku yadda za ku yi ku buɗe, sannan kuma insha Allah zan nuna muku wani code mai matuƙar muhimmanci wanda za ka iya kallon information ɗin wayanka ga baki ɗayansa. Duk wani information da yake kan wayanka za ka iya kallon sa ga baki ɗaya cikin sauƙi. Domin haka ku biyo ni cikin bidiyon. A yan uwa, kamar yadda kuke gani, idan ka shigo dialer nan gurin number, so akwai buƙatuwar, bari mu gani. So idan ka shigo dialer a nan gurin, kamar da kuke gani, za ka shiga gurin rubutu. Idan har kana so ka cire, abu na farko kenan, idan kana so ka cire, za ka shiga, za ka saka #21#. So kamar da kuke gani, sai ka zaɓi layin da kake so ka cire, sai ka danna. Yanzu misali ina son cire akan wannan. So ku kalla cewa "Call forwarding services has been disabled." So kamar da kuke gani, wannan shine zai taimaka maka. Yanzu duk wanda ya kira wannan layi nawa na SIM 1, kamar da kuka gani a wancan karon na saka a SIM 1, so duk wanda ya kira SIM 1 zai shiga. So haka zalika duk wanda ya kira SIM 2 ma zai shiga. So wannan shine hanya da za ka yi ka wato ainihin buɗe layinka kowa da kowa wato ya kira ka. Idan kana kuma buƙatan ka rufe, na yi bidiyo a baya, link ɗin bidiyon yana description, sai ka je ka buɗe ka kalla, ko kuma zan ajiye maka shi ta gefen nan ko kuma ta wannan gefen, sai ka kalla. Sai abu na gaba kuma, yan uwa, kamar da kuke gani, shi kuma wancan yadda za ka kalli information ɗin komai da komai a wayanka, kamar da kuke gani, za ka danna *#*# kamar da kuke gani. So idan ka danna wannan, za ka danna 4636, sai ka dawo ka ƙarasa *#*. Ok, za ka saka, sorry, star, ok, hash star hash kamar da kuke gani. So wannan zai bani daman kalli information ɗin wayana kamar yadda kuke gani daga nan, gashi nan phone information. So bari mu gani, bari in clicking a kansa. So kamar da kuke gani, ga nan phone information ɗina, ga nan email ɗina, gashi nan kamar da kuke gani daga nan. So ga nan kuma phone number na, gashi nan IMSI, gashi nan shi ma. Sannan kuma ga nan current network ɗina MTN ne, MTN nake amfani da shi. Gashi nan signal wa mutuwa tashi and voice services in service, data services control, connecting voice network, typing LTE data network. Duk wani information ɗinka na kan wayanka da wani that line da kake amfani da shi da wani wa mutuwa tashi, duka za ka kalla a nan gurin. Duk wani abu da kake so ka kalla na information akan wayanka, za ka iya kallon shi a nan gurin. So wannan shine zai baka damar da zaka kalli wani abu information, wani sirri na cikin wayarka ko na cikin wayar wani naka. Sai abu na gaba kuma, idan muka fito baya, bari mu fito baya. So idan muka fito baya daga nan, za ku kalla cewa ga nan kuma a Wi-Fi information shi ma gashi nan a ƙasa, gashi nan API information, gashi nan dai duk ga status. So daga nan za ka iya kallon komai, har passport ma idan har da dama kallon passport za ka iya kallo. So ya danganta da irin wayan da ke hannunka. So za ku kalla cewa ni a nan babu wato damar kallon passport ɗin cikin wannan ɗina. So wannan zai taimaka maka matuƙa, wannan code ɗin, domin ka dinga kallon information ɗin wayanka ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan ga kuma wannan ma.
So na tsakiya, so shi ma zai iya taimaka maka matuƙa domin ka kalla passport ɗin cikin wayanka, information ɗin cikin wayanka cikin sauƙi. A duk lokacin da ka tashi duba information ko wani abu makamancin haka, so za ka iya shiga ko kuma ka danna wannan lambobi da na nuna muku, so domin ka kalli cikin wato information ɗin cikin waya. So wannan zai taimaka maka matuƙa domin ka kalla information ɗin cikin waya kamar da kuke gani daga nan. A kamar da kuke gani daga nan, YouTube ƙarfe 8 da minti 20 da saƙon 21 na hau YouTube. Sannan na shiga wannan guri misalin ƙarfe 8 shi ma da minti da rabi da minti 8. Sannan na hau Facebook ƙarfe 7:52. Sannan kuma gashi nan duk wani abun da ka hau, har Instagram, WhatsApp, Chrome, duk wani abun da ka hau zai nuna maka ka hau shi. So wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka iya ganin inda mutum ya shiga a yau ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan zai taimaka matuƙa sosai. A nan bidiyon zai dasa aya. 'Yan uwa, kada ku manta ku danna min alamar subscribe a wannan channel ɗin, sannan kuma ku danna wannan bidiyon alamar like. Nagode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da wannan nake ce muku wassalam.